Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah ya yafe masa kurakuran da ya aikata, muna roƙon Allah ya ainihin yafe masa abubuwan da ya daidai, Allah ya bashi lada. Kamar yadda muka ambata, mu mun yafe masa, muke roƙa masa al'umma su yafe masa. Ba abin da za ka rasa don ka yafe masa, kuma ba wani abin da za ka fa'idantu da shi don ka ce kai baka yafe ba. So amma da yake haƙƙinka ne, babu wanda ya isa ya tilasta ka ce sai ka yafe, ba wanda ya isa. Amma a babi na shawara, an fi so ka yafe wa ɗan uwanka. Ko gaba kake da mutum, in ya mutu ai gaba ta ƙare. Muna ganewa ko? To muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masa. Abu na gaba, wato ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓe wa'azi daga hannunmu, ya yi wa'azin da kansa, ya tattara manyan ƙasar nan, ya aje musu ɗaya daga cikinsu, suna ganin sa kwance. Idan da kuɗi ake sayan rai za su sai masa, idan mulki ake bayarwa za su bada, kai duk abin da ake so za a iya bayarwa. Amma gaba ɗaya an kewaye da dangi, masu mulki, gwamnoni, sanatoci, kowa yana nan zaune. Shugaban ƙasan ma gashi ya yi tagumi, ya yi zaune. Allah ya sa wannan tagumi ya amfani shugaban ƙasa Bola Tinubu. Wannan tagumi da ya yi cikin imani, Allah ya sa ya amfane shi, domin taguminsa ya nuna alamu cewa ya yi nadama kuma ya girgiza. To mu ba za mu bi shi da addu'a ta sharri ba, addu'a alkhairi za mu mai. Wannan abu da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gani, Allah ya sa ya dawo cikin hankalinsa, ya kyautata wa 'yan Najeriya saboda ya mutu lafiya. Yadda na ga gwamnan Katsina yana kuka sharɓe-sharɓe kamar ƙaramin yaro, kai ka san wannan kuka nashi imani ne. Ai ɗan adam yana da imaninsa, idan abubuwa suka zo zai dawo cikin imaninsa, sai dai an jima kuma shaidan yana iya dawo masa. To muna roƙon Allah ya sa abin ya zama wa'azi gare su gaba ɗaya. Yadda ido na ya ga mataimakin shugaban ƙasa da shebur a hannu yana zuba a kabari ƙasa, gwamnoni su ma suna yi, sanatoci suna yi, manyan ƙasa suna yi. Wannan abun gaba ɗaya ni hankalina ya tafi akan Allah ka sa hakan ya zama wa'azi a gare su. A lokacin da ake gaya maku gaskiya cewa wannan ranar tana zuwa, bakin ku ake yi ba, ƙauna ake gwada maku. A ce lalacewa ta kai lalacewa a Najeriya, wai ana sa ranar da za a yi zanga-zanga, tsoffin 'yan sanda suka ƙara rayuwarsu fa, suna shiga haɗari, su ne daji, su ne karo da ɓarayi, su ne wahala, suka gama rayuwarsu har suka gama aiki, wai an kasa biyan su aikinsu. Tsoffin 'yan sanda fa, yanzu ana shirin a fito zanga-zanga, tsoffin 'yan sanda. Kai wannan in banda dai baka muguwa addu'a, ai sai ka ce tir da shugabannin nan. Mutum ya bauta wa ƙasa tun yana matashi har ya koma baya da ƙarfin da zai aiki, wai haƙƙinsa ma sai ya fito bisa titi ya yi faɗa a bashi. Kai da ka riƙe kuɗin a matsayinka na IG, gobe inda wancan ya koma ba ɗan sandan ba ne, ya cire kakin, kai ma ka za koma. Kai babban soja da ka riƙe kuɗin wasu na fansho da wannan da wancan, kai ma wata ran za ka bar gidan ka dawo nema alfarma. Kai shugaban kwastam haka ne, kai ma mai riƙe da ofishi haka ne. Za a wayi gari kujeran mulki ka batta, kai ba kujeran mulki ba, duniyan ma sai ka batta. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi kaɗai ne ya kaɗaita da izza. Allah kaɗai ne walbaƙa, Allah shi kaɗai ne mai ragewa. Allah wanda ya ƙasƙantar da nau'uka na halitta gaba ɗaya, mutum yana ji da kansa, Allah ta'ala ya ƙasƙantar da shi, ya nuna duniya ba kowa bane shi. Ina gode wa Allah wanda ya rubuta wa kowa ƙarewa, babu wanda ba zai ƙare ba. Idan kowa ya yi farko sai ya yi ƙarshe, Allah ne ba ya da farko ko ba ya da ƙarshe. Wanda mulki na gaske hannun Allah yake shi kaɗai. Allah kaɗai ne mai rayarwa kuma ya kashe, shi ke da iko akan komi. Don haka ina shaidawa ba abun bauta da gaskiya sai Allah nan wanda ya halicci mutuwa da rayuwa ba don komi ba sai don ya jaraba mu, ya ga wa zai tsaya ya yi aiki don ranar mutuwa, wa zai tsaya ya yi aiki kyakkyawa domin ranar haɗuwa da Allah. Abin da zai baka mamaki, wai mutum ne ake roƙa wa mutane Allah su yafe masa. Roƙon mutane ake su yafe masa. Mulki ma ina amfaninsa, ai sharri ne. Ka yi mulki a dawo ana roƙon mutane su yafe maka, wani ya yafe, wani ya baƙan magana. In ba ka yi mulki ba ka zauna lafiya. Shi yasa Abu Dharr Gifari, wanda asalin garinsu 'yan fashi ne, 'yan fashi da makami, duk wanda ya bi garin sai sun mai fashi, kaka da kaka, haka suka gaji fashi da makami. Amma da ya zo ya musulunta hannun manzan Allah, Annabi ya mai da shi mutum. Idan yau aka gyara zuciyar mutane, 'yan sanda sun huta, alƙalai sun huta, kowa ya huta. Annabi ya gyara zuciyarsa, ya bashi ilimi, ya koma garinsu ya ci gaba da karantarwa, sai da ya musuluntar da ƙabilarsa gaba ɗaya. Ya tsallaka makwabciyar ƙabilarsa ya musuluntar da su gaba ɗaya. Rana ɗaya ɗebo dandazon mutane aka taho Madina. Ƙura tana tashi, wasu na cewa an kawo wa Madina hari, an kawo Madina hari. Sai aka ji a cikin wannan taron jama'a ana faɗin Allahu akbar, Allahu akbar. Aka ce to waɗannan mutanenmu ne. Waye irin wannan aikin aka musulunta ba wanda ya san yayi? Da aka zo sai aka ga almajirin manzan Allah ne, Abu Zar al-Ghifari, shi ya musuluntar da su, ba albashi ba biya, ya yi aikin ne don Allah, don neman lahira. Bayan an zo ya ce ya Rasulallah, mutane na ne, ka sa ni ni ne shugabansu. Annabi ya dafa shi ya ce ya Aba Zarrin, ya kai Abu Zar, innaka da'ifun, sani na da kai mutum ne kai mai rauni. Wanda ya wannan aikin an ce mai mai rauni, ina ni da kai? Annabi ya ce kai mutum ne mai rauni, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ina so ma abin da nake so wa kaina. Don haka ga shawara, la ta'muranna ala ithnaini, kar ka yadda mutum biyu su naɗa ka kai ne shugaban su na uku, kar ka yadda wani ya shugabancin kai ka bi, a je lahira an cuce ka yafi a je lahira ka cuta. Annabi ya ce kar ka yadda idan za a ba da dukiyar maraya a jiya, kar ka yadda a baka. Me yasa annabi yake gaya mai haka? Saboda kada ya halaka. Amma yanzu akan mulki sai ta kashe mutane. Ga daji can da 'yan ta'adda sun tara hanyoyi, an ƙi a ɗauki mataki, suna ta ɗaukar rayukan jama'a, suna kashe mutane. Idan za a yi siyasa a wata jiha sai a ce an kai ɗan sanda 130,000, 140,000. Me yasa ba a kai su inda ya kamata ba? Sannan ga yara nan sun dame mu a unguwa, a ɗauke su aikin ɗan sandan mana, ko ba haka ba? Amma an yi, sai dai a ɗauki kuɗi a kwararawa sanata guda ɗaya, kwarara mai kuɗi ya ta tsalle-tsalle kamar kwaɗo, yana yawo duniya kamar tsuntsu. Kowa Allah na kallonsa. Wannan rana tana zuwa. Allah ya sanya mutuwa wani abu ne da yake kwatan masu tsoron Allah daga wahala. Mafi girman wa'azi ga masu tsoron Allah da fajirai, mutuwa wa'azi ce ga kowa. Allah wanda ya sanya mutuwa hutu ga masu taƙawa, mummunan makoma ga taɓaɓɓu. ‘Yan uwa masu daraja, ina tuna mana abin da yake yanke jin daɗi shine mutuwa. Ina tuna mana mutuwa, ba shakka za ta zo, tana hanya. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, ku lura da shuɗewan kwanaki. Mu sani wannan amalanke duniya kamar amalanke ne muke ciki. Amalanke ne da baya tsayawa, duniya ba ta tsayawa don ka mutu. Duniya ba ta tsayawa don baka da lafiya. Mu sani wani jirgi ne tafiya kawai yake, haka duniyar nan take. Kwanakin rayuwa tafiya suke yi. To kaji waye cikinmu zai tsaya ya yi kyakkyawan tunani? Da wannan nake wa kaina wasiya, ina jan hankalin kaina ne da ku gaba ɗaya. Mu ji tsoron rana. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranar da za a tattara ku a maida ku wurin Allah. Wannan rana ba ƙarama ba ce. Shi yasa suka ce wanda ya mutu faqad qamat qiyamatuhu, shi alƙiyamarsa ta tsaya don ya gane matsayinsa. Tun a lokacin mutuwa bawa yake gane matsayinsa. A lokacin da zai ga mala'iku farare su sauka gare shi, suna lallashinsa, suna jan hankalinsa, suna kwantar mai da hankali, ya san cewa ƙarshensa ya yi kyau. A lokacin da bawa ya zama fitsararre a duniya, mutuwa ta zo ya ga wasu baƙaƙen mala'iku masu ban tsoro, shine za ga mutum yana ta ihu lokacin mutuwa, ku rasa gane me aka yi masa. A'a, ya ga abin da ya gani. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ina tuna mana wannan aya, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron yinin da za a maida ku ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kowace rai Allah zai cika mata aikin da ta aikata a wannan rana, babu zalunci.
Ina tuna mana abin da muka rafkana. Wanda ya rafkana daga mutuwa shi yake zalunci. Zalunci kuma ba shugaban ƙasa ba ne kaɗai, hada mu ciki. Wani ya ce wa zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali illati la yazlimu. Ai zalunci hali ne na rai. Idan kaga wanda baya zalunci, to kawai wani abu ne ya hana shi zaluncin, ko dai bai samu damar zaluncin ba, ko kuma tsoron Allah. To kaji, ai mu ƙasan mu haka take. Ka je wata ƙasa abin ya baka sha'awa, ka zo ƙasan mu fa, a Saudiya ko kyauta kai ma askar bai karɓa, sai dai ma kyauta. Ɗan sandansu ka je ka mai kyauta, mu ko nan dole ka ba shi kyauta ya karɓa, saboda cikin talauci yake, an zalunce shi. An lura? Duk da abin da yake gairu mubarrar, ba abin a kare shi ba ne, amma dai lalle kai ka san akwai matsala. A can wurin ɗan sanda ko soja fi ƙarfin ka mai kyauta, sai dai ma kyauta, saboda kowa an tsara mutuncinsa. Malamin addini an tsara mutuncinsa, amma a nan an bar liman da yunwa, an bar ladan da yunwa. Wai ladan bai zo ya kira sallah ba, ya ƙi zuwa kira sallah, sai kai abin da zaka mai. Me ka bashi da kake cewa sai ya zo ya kira sallah? Wai ladan ya ƙi zuwa kiran sallah. Haka nake jin mutane suna faɗa. Dole mutum ya tashi nemi abinci a ƙasar nan ko ya mutu, wallahi, saboda zalunci. Malamin jami'a fa, profeso da ya ƙura boko ya fito ya ce albashinsa yana aiki a Abuja, profeso, amma bai isa ya sa ɗansa makaranta a Abuja ba. Wannan wani irin bala'i ne? Wace irin ƙasa ce wanda ba ta ƙaddara ilimi? Idan profeso bai iya sa ɗansa makaranta ba, ina ga malamin firamare? In ba kwanan nan ba an ƙyala malaman firamare suna yajin aiki, makarantu a rufe, kuma akwai minista ba abin da ya dame shi. Kai Najeriya, shi ya sa wani lokaci in mutum ya ce bai yafe wa shugabannin nan ban jan haushinsa, amma dai ya yafe din. Amma lallai ba wasu mutane ba ne na ƙwarai. Allah ka gyara zuciyarmu, mu tuna ranar da za mu koma ga Allah, mu tuna mutuwa. Gwargwadon numfashinka, gwargwadon tuna mutuwa. Babu abin da ya kamata ya zauna a zuciyarka kamar mutuwa. Lallai mun rafkana, mun fi tuna siyasar 2027 akan mutuwarmu. Mun fi tuna siyasar 2027 akan mutuwarmu. Mun fi mai da hankali akan siyasar 2027 akan kabarinmu. Da yawanmu mun fi kashe dukiyanmu ne da lokacinmu akan siyasar 2027. Mu kashe kuɗi a yi taro can, a yi taro can, addini ko ya rasa ma inda zai shiga. Shin ko akwai wanda yake da garanti zai kai 2027? Idan ba Najeriya ba, ina za ka ga ɗan shekara 70 ko 80 yana neman mulki? Duk fa 'yan takaran gaba ɗaya da yawa sun yi jika da ni. 'Yan takaran shekaru 78, 77 haka suke kamar tagwaye, 1 da 8, 1 da 7, kamar tagwaye. 'Yan takara waɗannan da suke takara yau da za ka je da maganar mutuwa ba ita bace gabansu, 2027 ne gabansu. Alhali ga abokinsu ya mutu, ga ɗan uwansu ya mutu, ga wanda ya mulkin ya mutu, ba abin da ya samu nasarar tafiya da shi lahira sai ɗan farin alawayyo, shi ma an rufa wa tsarecinsa asiri ne, da tsirara zai tafi. Allah ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, yadda muka fara haka za mu ƙara bawa. Yadda ka zo duniya ba komi a jikinka aka taimake ka aka baka riga da wando, haka in za ka lahira za a je a siyo yadi, in ma an je sai a ce a siyo mai arha tun da dai cikin ƙasa za a sa. Mutum ice rigan miliyan 1 a sa mai farin alawayyo. Wannan in bai zama wa'azi gare mu ba, me zai zama wa'azi? Magana suke yi na 2027, kuma wallahi gaba ɗaya sun kusa mutuwa. Gaba ɗaya 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya duk sun kusa mutuwa. Annabi ya ce al'ummata baina 60 wa 70. Iyakacin al'ummata shekara 60 suke duniya zuwa 70. Sai annabi ya ce wa aƙallu man yujawizu zalika, kaɗan suke tsallake wannan. Ka duba abokanka a cikin ku 20 abokai, kila kai kaɗai ka rage in ka shekara 70. Sauran duk ka binne su. Kai kuma kana ga zaka dawwama ne? A'a, ana nan wata rana kai ma zaka ji sallama. Amma hankalinmu ya fi tafiya kan siyasa fiye da kabarinmu. Magana ake ta 2027.
A ce shugaban ƙasa bai damu da al'umma ba da halin da suke ciki sai 2027. Kuma ka zo ka yi ƙarya wai za ka sauke mai saboda ana shan wuya. A'a, siyasa dai ta kusa. Ka kalli lahirarka duk ka rabu da mu. Wanda ya yawaita tuna mutuwa, Allah zai daraja shi da abubuwa guda uku. Abu na farko, ta'jilu tauba, zai gaggawan tuba, zai tsaya ya duba katobararsa, ya koma ga Allah ya tuba, mutanen da ya cuta ya maida musu kuɗinsu. Ba shakka in aka je lahira da kwaban wani a hannunka ka shiga uku, wannan ba mai iya tsaya maka. Illa dai in aka ce Allah, to shi Allah yana iya biya maka idan ka cancanta ya biya maka, wannan kuma na Allah ne, domin fa'alul lima yurid din ne. Amma me mutum ya yi taka tsantsan, kar ka bari a je lahira idan Allah zai rama wa tunkiya mara ƙaho akan mai ƙaho ta tunkuye ta, sai ya bata dama ta rama. Malam, in ka ci kwandalan mutane sai ka biya, kowa ya tsaya maka. To kaji iya taimakon da sojoji suka yi wa Buhari, suka kawo shi bakin rami. Da kare shi suke, ka zo kusa da shi a harbe ka, a ture ka, a angaje ka, haka ake yi. Amma yanzu ba ku gama sara mai duk gaba ɗaya, mala'ika yana kallon ku, yana cewa ku miƙo min shi nan ciki muna da magana, ku sako min shi nan ciki muna da magana. Akwai wanda ya sai ce ba za a yi haka ba, bayan Allah ce thumma amatahu fa aqbara, Allah ne ya kashe shi kuma ya sa shi a kabari. Wanda ya yawaita tuna mutuwa zai zama mai saurin tuba. Shi yasa Allah ya ce innamat tawbatu ala Allah, Allah kaɗai yake karɓan tuban waɗanda suke aikata mummuna aiki bi jahalatin, akan rashin sani, sannan su tuba ba da daɗewa ba. Sun mai tubuna min qaribin, sai su tuba nan da nan. To fa ulaika yatubu Allahu alaihim, waɗanda suke gaggawan tuba su Allah yake gafarta mawa. Allah ka gafarta mana. Wanda yake yawan tuna mutuwa, Allah zai azurta shi da ƙana'a. Ƙana'a shine wadatar zuciya. Idan ba rashin wadatar zuciya ba, ka yi mataimakin gwamna shekara 8, ka yi gwamna shekara 8, ka yi sanata, sannan ka zo kana roƙo a baka minista. Ai kaga ba wadatar zuciya. Duk yaran da suka taso suka yi digiri su ba za su yi ba sai kai, sai da ka mutu. To kaga sai a roƙi Allah ya kawo maka mutuwar, su ma su dan samu. Ko ba haka ba? Tunda baka da wadatar zuciya. Wani yayi kwamishina, yayi ciyaman, yayi mataimakin gwamna, yayi gwamna, yayi duk yayi, amma bai haƙura ba. Waɗanda suke neman mulki a yau, ka gaya min ɗaya da bai mulki ba. A cikin mutum ɗaya da bai mulki ba, duk sun yi mulki. Sai ka tambaya wai me suke nema? Waɗannan shugabanni da suke neman takara gaba ɗayansu me suke nema da Allah bai musu ba? Allah ya ba ku tsawon rai, Allah ya ba ku ɗaukaka, Allah ya ba ku mulki, Allah ya ba ku arziki, Allah ya ba ku lafiya. Me kuke nema da ba za ku gode wa Allah ku koma ku tuba ba? Me kuke nema? Jiya ina zaune da iyali nake nuna mata wani hoto na baban gida. Na ce ki duba wannan mutumin fa, ko ba mutuwa akwai tsufa. Wanda ko tafiya yake kasan namiji na tafiya. Baban gida tsohon shugaban ƙasa, Allah ya ba shi lafiya, ya ƙara masa lafiya. Amma ka duba yadda ya koma, tsufa ya same shi, zaune yake wuri ɗaya. Alhaji Aminu ɗan tata, Allah ya ji kansa, ba sai da kansa ya faɗa ya ce wannan duniya ba abin bai jin daɗinta, abin kawai da yake nema ya cika da imani, ba haka ya faɗa ba. Malam, Allah ko bai ɗauki ranka bai baka duniyan nan baya da ka iya. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka duk mutumin da ya zama yana tuna mutuwa zai zama mai gaggawan tuba, zai zama mai ƙana'a, mai haƙuri da ɗan kaɗan, sannan zai zama yana da nishaɗi wurin ibada. Mutum awa ɗaya a masallaci kamar ana cizonsa, amma ya zauna teburin mai shayi ya yi awa 3. Kan min sadiqin shayya anahu. Aboki nawa muka raka shi makabarta? So nawa ka taɓa raka abokinka makabarta? Ka tuno. Ka duba yadda matansu suka zama zawarawa. Abokinka na jiya shekarar ku ɗaya, matar shi ta zama bazawara, kai kana nan, anya ba ka yi tunani ba. Ka duba yadda 'ya'yansu suka zama marayu, kai ko ga kanan, ba ka yi tunani ba. Wa kan min habibin fi qabrihi wa da'ana. Masoyi nawa muka ɗauka muka sa a kabari, masoyinmu ne muna ƙaunarsa, amma muka ɗauke shi muka sa a kabari.
Wa kam min azizin faraqnahu. Mai daraja masoyi a wurinmu guda nawa muka rabu da shi? Amma ina matsalar take? Summa na'udu ila buyutina, mu dawo gidajenmu, fada kulu, mu ci gaba da ci, ƙila ma ba halal muke ci ba. Wa nashrabu, mu ci gaba da sha, ƙila ma ba halal muke sha ba. Wa namrahu, mu ci gaba da wasa, muna dariya. Ido baya kuka, zuciya ba ta laushi. Kai wa me ya samu zukatanmu suka ƙeƙeshe? Me yasa idanunmu suka bushe? Me yasa zukatanmu suka rafkana? Duk wani irin sabo sai da muka aikata bayan mun dawo makabarta. Da wannan muke cewa mun ga ƙoƙarin shugabannin Najeriya, domin wani tsoron mutuwa yake ji, da ya ga an yi mutuwa sai ya tsere ƙasar waje. Amma wannan karan na ga ƙoƙarinsu, sun zo wajen gawa kuma sun yi aiki. Ya ku shugabannin Najeriya, tun daga shugaban ƙasa Bola Tinubu zuwa sanatoci, zuwa gwamnoni, zuwa ministoci, ya ku shugabannin Najeriya, gawar da kuka gani a Daura, gawar da kuka ɗauka a Daura da hannunku, ba shakka gawan nan da kuka birne Muhammadu Buhari ne, ɗan uwanku ne, shugabanku ne a jiya a shekara 8. Tana iya yiwuwa gobe shugaban ƙasar yau kai ne za a binne. Ka gaya kanka gaskiya, na kusa da kai ba za su gaya maka wannan maganar da nake faɗi ba. Ta yiwu gobe gawan mataimakinka za a ɗauka, ko gawan shugaban majalisa, ko gawan wani gwamna. A to sabon abu ne mu da shugaban ƙasa yana kujera ya mutu, ba a yi a Najeriya ba. Nawa aka yi? Mataimakin gwamna nawa ya mutu? Gwamna nawa ya mutu yana kan kujera? Sanata nawa ya mutu? Reps nawa ya mutu? Minista nawa ya mutu? Mu Najeriya wannan ba bakon abu bane. Shugabanni, ku gaya wa kanku gaskiya, na kewaye da ku makwaɗaita ne, ba za su gaya muku gaskiya ba. A cikinku babu wanda bai shiga cikin layin mutuwa ba. Kuna layin mutuwa, ku gaya kanku gaskiya. Babu shakka wanda kuka birne, ba shakka Muhammadu Buhari ne, shugaban ƙasan jiya, yau an binne shi, labarinsa ya wuce. Duk wata jami'a da za ku sa sunan shi ba abin da zai canja wajen Allah. Duk wani wurin da za ku ɓare wani abu ku ɗora sunan shi, wannan daga baya kenan, wai an yi sadaka da bazawara. Allah ka gyara zuciyanmu. Mutumin da ya manta da mutuwa, Allah zai mai ukuba da abubuwa uku. At-taswifu bit-tauba, jinkirta tuba, yana cewa da sannu bari sai na je umara in tuba, kai ka ce garanti garai zai kai gobe har ya je umara. At-taswif, zan tuba sai na je umara, a zan tuba sai na sauka a kujera, a zan tuba sai rana kaza, yana nan kawai sai mutuwa ta ainihin kwashe shi. To wannan ukuba ce ta mutumin da ya manta mutuwa. Shi yasa Allah ya ce walaysati tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati, babu tuba akan waɗanda suke aikata mummuna aiki. Hatta idza hadara adahumul maut, sai mutuwa ta zo ɗayan su ya ce yanzu na tuba. Allah zai ce wannan ba ruwanmu da shi. Haka nan wanda ya mutu kafiri, shi ma ba ruwan Allah da shi. Idan mutum yana yawan manta mutuwa, za a mai uquba da tarkun rida bil kafaf, bai karɓan abin da Allah ya bashi, bai wadatuwa, ko me Allah ya mai gaba yake kallo, kawai gaba yake kallo, baya kallon abin da Allah ya masa. Zai zama yana da attakasulu fil ibada, zai zama kasalalle wurin ibada. To kaji wannan yasa shugabannin Najeriya ba ku ƙoshi da sata, ba ku ƙoshi da zamba, ba ku ƙoshi da yaudara. Kuma mun faɗi wannan tun da ake gwamnati a demokaradiyya, ba a taɓa yin gwamnatin da take tatsa 'yan Najeriya kamar hanji ba irin wannan gwamnati. A ce wai abu za ka canja na national ID card, talaka yana fama da masara, wai ya kawo 40,000, kai ka ji bala'i. Layi ya lalace, wai ya kawo kuɗi. Duk abin da ka sani banki kawai sai ka ji ɗul an kwashe ma kuɗi, ka rasa wurin wanda za ka kai ƙara. Ana zalunta al'umma. Kuma dole a gaya maku, mulki ana yin sa ne don rahama. Mun karanta tarihin masu rahama.
Wanda suka ji kan bayi, shi yasa Allah ya ji kansu. Ka duba Usmanu ɗan Affan, yana mulki yawa ai sanarwa kowa ya zo za a bada gari a raba mutane abinci, gobe a raba musu kuɗi, jibi a raba musu riguna, saboda tausayi. An samu masu tausayi a baya sun koma ga Allah, mutane suna musu addu'a. A ƙasar nan mun yi Sardauna guda ɗaya mai tausayi, yanzu akwai Sardauna da yawa na ƙarya, amma wannan Sardaunan lungu kaza, Sardaunan ƙauye, duk ƙarya suke yi, ba wanda yake kama da Sardauna, maƙaryata ne. Sardaunan guda ɗaya ne kuma ya mutu, kuma ba wasu shekaru ya ba, shekara 50 da wani abu ya a duniya, amma ko ina har yau kana ganin aikin Sardauna. Kai kuma ka shekara 8 kana gwamna, ba abin da za ka nuna. Wani ya shekara 8 yana kaza, ba abin da zai nuna sai ƙarya. Wai ya zo a naɗa mai wani tsumma a kai, wai shine Sardaunan garinsu. Ka ji maƙaryaci. Sardaunan? A'a, kai dai kai ne mai tsumman garinku. Allah ka gyara zuciyarmu. Inna Allah azza wa jalla ya qabalu tawbatal abdi, lalle Allah yana karɓan tuban bawa malam yu gargir, matuƙar bai kai gargara ba. In dai rai bai zo ba, baki baki bawa ya tuba, Allah zai karɓa. Amma ka ga mala'ikan mutuwa kuru-kuru ka tuba, mala aikin banza kake yi. Ka ga kanka gaskiya. An ce ma duk wa'azin da malamai suke yi fira ce. Ai ba fira ba ce, ana gaya maka ne wannan magana in ji Annabi Muhammad. Matukar baka kai gargara ba, in ka kai gargara kada ma ka tuba, wahalar da zaka sha ba a fasawa. Ka ga kanka gaskiya. Da haka ya ku bayin Allah, mutuwa wata ƙofa ce, sai na shiga, sai ka shiga, kowa sai ya bi. Jarabawa ce Allah ya mana. Ka daina ma tsoron mutuwa, kawai ka shirya mata, ka daidaita da Ubangiji. To kaji, idan bawa ya tuba da wuri ya huta, ba wai a wayi gari ba sai daga baya ka aiko matarka da sako, abin nan sako wai a yafe maka, ko ka aiko 'ya'yanka a yafe maka, ko abokananka a yafe maka. Duk rayuwar da kai ya baka faɗi haka ba. Me yasa malamai suke muku wa'azi? Me yasa? Don ku gyara. Shi yasa aka ce malamai magadawa, magada annabawa. Duk duniya ba inda kai Najeriya wa'azi, duk duniya wa'azi a rediyo, wa'azi a waya, wa'azi ko ina. Amma wanda bai ji ba, jikinsa zai gaya masa. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan muka ji a gurguje, mutuwa wani alkawari ne da kowa yake jira. Allah ya ce inna ma tu'aduna la'atin, abinda kuke jira yana nan zuwa, shine mutuwa. Gudun mutuwa ka tafi Ingila ko ka je Amerika ko Faransa, wannan kana wahalar da kanka. Allah ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu, gaya masu ya kai Annabi Muhammad, mutuwan nan da kuke gudu, ku gama gudun, fa innahu mulaqikum, za ta riske ku a inda kuke. Ina mutumin da Allah ya kaddara zai mutu a wani gari mai nisa, yana fada Annabi Sulaiman, mala'ikan mutuwa ya shigo a siffan mutum, sai ya ga wanda aka ce ya ɗauki rai a wani wuri, amma gashi zaune a nan. To amma tun da haka Allah ya ce, shi dai yana bin umarnin Allah. Wannan mutum ya tsorata da mala'ikan mutuwan nan, bai yarda da shi ba, ya ce wa Annabi Suleiman a taimaka mai da iska ya ɗauke shi ya kai shi wuri kaza ya nesa da shi. Annabi Suleiman ya yi masa, ana gama ɗaukarsa inda za a dire shi sai ya tadda wannan mutum yana jiran shi, mala'ikan mutuwa, kuma ya ɗauransa ya kai wa Allah. Mutuwa da kuke gudu sai ta riske ku. Allah ya ce walau kuntum fi burujin mushayyada, ko kuna cikin gidajen da aka yi wa rufi aka tara ko ina, mutuwa sai ta shigo. A to ta ɗauki soja da kakinsa, bindigogi ga sojoji suna nan tsaye, ɗan aiken Allah ya shiga cikin gidan ya ɗauran, gida mafi tsaro a Najeriya, kuma ya ɗauki ran, kuma shikenan an gama, sai labari. Waye sai hana? Babu. Allah ya ce ka gaya musu kullan yanfa'akumul firaru, kai ku sani gudu ba zai amfane ku ba in farartum minal mauti, don kun guje wa mutuwa sai ta zo. Don haka ma Allah ya ce kul, ka gaya musu fadara'u an anfusikumul maut, ku tunkuɗe wa kanku mutuwa. Wanda ya isa ya tafi asibitin London kada ya mutu, ya je na Faransa ya gani zai iya tunkuɗe wa kansa mutuwa, ya je asibitin Saudiya sai dai a kashe kuɗin jirgi a dawo da gawa, amma sai ya mutu. Ko ina akwai mala'ikan mutuwa, kawai ka daidaita da Allah. Kuɗi ko mulki ba sa hana mutuwa, ba sa hana ka komawa ga Allah. Kawai mu gyara halinmu.
Mutuwa wani baƙo ne da zai ƙwanƙwasa maka ƙofa, sannan ba rana zai zo ne afke ba shiri. Haka dai mutuwa take. Allah ya ce la ta'atikum illa baktatan, mutuwa ba ta zuwa muku sai afke. Wannan ne abun tsoron, ba sani ba sabo. Kai sallama da matarka sai ka dawo, ashe ba za ka dawo ba. Sai a ce abu kaza ya faru amma ya mutu. Magana kenan, kana shimfiɗa duniya, ashe mala'iku sun gama shimfiɗa maka tsari, sun shimfiɗa ma kabari, kawai magana ake ta ka zo lokacin da ya cika, magana ta ƙare. Mutuwa ba ta bar kowa ba, ta bi jariri ciki ta ɗauka, ɗan ƙaramin yaro ba ta bari ba, babban ma ba ta bari ba, namiji ba ta bari ba, mace ba ta bari ba, mawadaci, matalauci, shugaba, jagora, hatta al'anbiya wal mursalun. Hada annabawa da manzanni duk kusancinsu ga Allah sai da mutuwa ta fita kansu. Ka duba manzan mu Annabi Muhammad, ba a taɓa yin ɗa mai gatan manzan Allah ba a wurin Allah. Shi kaɗai ya shiga inda mala'ika Jibrilu bai iya shiga ba, amma annabi ya shiga fadar Ubangiji. Amma Allah ya ce mushi innaka mayyitun wa innahu mayyitun. Kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Ranar tashin alkiyama za a tara ku gaban Allah gaba ɗaya. Kullu shay'in halikun illa wajahu. Kai mala'ikan mutuwan ma sai ya mutu. Shi yasa da annabi ya zo mutuwa, aka aje mai ruwa kusa da shi, yana taɓa wannan ruwa cikin wani hankacif, annabi yana shafawa a fuska ya ji sanyi, yana cewa ummuna Aisha yana cewa inna lil mauti la sakarat, lallai mutuwa tana da magagi, mutuwa ba wasa bace. In za mu shirya mu shirya, in ma ba za ka shirya ba kar ka shirya, ka gani za a fasa. Annabi Sulaiman aljanuna ta mai gine-gine, ashe Allah ya ɗauke ran, yana nan tsaye suna ta tsoron shi suna aiki, Allah ya ɗau abinsa. Wanda zai ce shi lafiyar salau, gaskiya ne. Fakan min sahihin mata min gairi illatin, da yawa mutum ya mutu ba ciwon tsaye ba na zaune, kawai ya faɗi ya mutu. Wa kan min saqimin, da yawa aka samu mai ciwo asha hinan min dahar, ya rayu dogon lokaci. Mutuwa ai da mala'ikan mutuwa ya shigo wajen Annabi Dawud. Annabi Dawud ya ce waye kai? Ya ce ni ne baƙon da bana jin kunya, bana jin nauyin masu mulki, kawai nake faɗo musu. Idan an yi wani irin gida irin su Aso Villa da manya-manyan wurare kusuru, to ni ba a hana ni shiga, ba ruwana da mai gadi, ba na karɓar cin hanci. Annabi Dawud ya ce to kai ne mala'ikan mutuwa kuwa, shi kada ke da wannan siffa. Ya ce tabbas ko ka gano ni ne. Sai ce amma ka zo ban shirya ba. Ya ce haba ya kai Dawud, ina ɗan uwanka wane, aina qaribuka fulan, ɗan uwanka wane bai mutu ba? Ya ce ya mutu. Ina makwabcinka wane? Ya ce shi ma ya mutu. Ya ce amma kana laka fi ha'ula'i ibratun, shin ba ka ɗau wa'azi da wanda suka mutun nan ba ka shirya? Kullu nafsin za'iqatul maut. Sai da Allah ya maimaita sau uku. Zan rufe mana da wannan kalma ta Al-Khalifatul Mamun. Al-Khalifatul Mamun wani sarki ne da ya mallaki duniya lokacin musulmi muna sufafawa. Babu wani mai mulki ban ƙasa lokacin da ya kai shi. Ɗaya daga cikin sarakunan musulunci da yake yana da ilimin addini. Lokacin da yake bai da lafiya aka kawo mai likita iri-iri, ga likitan haƙori, ga na kunne, ga na ido, ga na wannan, ga na wannan. Ya ce kai kada ku yaudare ni, kowa ya tsaya gefe, bari yau in muku wa'azi kafin in koma ga Allah. Ya ce inna tabiba bi tibbihi wa dawa'i, lallai likita da shi da ilimin likitancinsa da shi da maganinsa la yastati'u difa'a mautin qadata, ba sa iya tunkuɗa mutuwa da ta riga ta zo. Idan ko haka ne, mali tabibi ya mutu bida'i alladhi qad kana abra'a mithlahu fi ma mada. Me yasa likita yake mutuwa da ciwon da yayi maganin shi jiya? Yayi maganin kwalara, kwalara ta kashe shi. Yayi maganin malaria, malaria ta kashe shi. Ya kai yake cewa matal mudawa wal mudawi, wanda ke magani ya mutu, wanda ake ma magani ya mutu, kai wanda ya importin magani zuwa ƙasar shi ma ya mutu, wanda yake saidawa a saidaliya famasi shi ma ya mutu. Don haka yan uwa, mutuwa wa'azi ce, babu wani wa'azi da ya kai mutuwa. Kamar yadda wani ya rubuta a kabarinsa ya ce ayyuhan nasu kana li amalu, ya ku mutane, Ni ma fa ina da burin in yi gida da mota da kaza da kaza. Ya ce kasura bi an bulugil ajalu, kawai ajali ne ya hana ni ginawa. Ina nan ina ƙoƙari, ajali ya wuto da ni nan. Akan kabarinsa ya ce a rubuta masa haka. Ya ce falyattaqillaha rabbahu rajulun, kowane mutum ya ji tsoron Allah a rayuwarsa ya tsaya ya aiki. Ya ce ma ana wahadi nuqiltu haythu tara, ni da nake kwance nan ba ni kadai aka kawo ba, daga kanka kaga duk matattu ne, kai ma kai ne next. Wa kullun ila mithlihi sayuntakalu. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Muna ƙara yin addu'a ga magabatanmu gaba ɗaya, Allah ya ji kansu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya rasu kwanan nan, Allah ya yafe masa, da sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, manyan malamai, jagorori, iyaye, Allah ya gafarta musu. Allah ka azurta mu da cikawa da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.